Manoman mu a yau, mai sauraron wannan tasha daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan fili da muka yi wa take manomanmu a yau. Shirin manomanmu na wannan mako za mu tattauna akan batun da ya shafi iri, wato manoma. Kamar yadda masu hikimar magana suka ce, kowa ya barka da abubuwa guda uku, to ya barka ko ya tsere maka har abada, musamman wanda ya fika tashi da wuri wajen gudanar da aikin gona, da kuma wanda ya fika iri mai kyau, da kuma wanda ya fika gona mai kyau. To idan aka shigo fagen harkar noma, lallai kuwa la shakka wannan ya tsere maka.
Akwai iri namu na gargajiya, akwai irin da kuma aka zaɓe shi aka ɗan mar aiki, wato wanda aka ɗan improving ɗinsa, wato an ƙara masa aiki. Sai kuma akwai wanda ƙara aiki akan wanda an ƙara aiki akan aiki, wato wanda ake cewa GMO, amma wanda shi kiraye-kiraye ya yi yawa a kansa cewa ana ba a ba da shawari ga musamman manoman da gargajiya sun rungumi irin wannan. To alabashi na farko, iri na gargajiya namu, yadda manoman suke zaɓa, wato selection, idan mutum ya yi noma za ga zai je zaɓi kamar manya-manyan goyo, ya zaɓi manya-manya aje, shekara mai zuwa sai ya shuka. To hanyar da aka saba kenan na kakar kakanni. To irin wannan hanyar kuma zamani ya zo da shi, cewa bayan ka zaɓi manya-manyan, kai ka duba a fili, to su kuma scientists akwai wanda suke dubawa, dan akwai wanda za gani a fili, kuma akwai wanda ba gani a fili ba. Amma shi ma wanda ba a gani a filin, wani lokaci zai fito kamar a generation na gaba, kamar a ɗa ko jikan wanda aka zaɓa a filin. To su scientists suna duba wasu abubuwa. Bayan kaga babban iri a fili, to akwai wasu abubuwa da suke haɗe da shi wanda kuma ya kamata a ce ya samu domin ya ba irin tagomashi. Misali, kamar da ka sha bayani, iri duk kyansa, Allah ya kiyaye, a noman damuna da ake nan, in bai samu ruwa isasshe ba, akwai matsala. To shi wannan iri na zamani bayan babba ne, maybe akwai wani abu da su masana scientists suke zakulowa a ƙara mata tagomashi, shine wato jure fari. In iri mai kyau ne, babba ne, zai jure fari, kaga an samu ƙara tagomashi. Na biyu, bayan irin manya ne, misali a ce in ka yi shuka zaka samu buhu 10, to ana iya duba a zaɓa, a zaɓa, a zaɓa wanda zai baka ninki uku ko huɗu ko biyar ɗin abin da ka saba samu, shi ma ƙara tagomashi ne. Bugu da ƙari, akwai iri kuma da ake zaɓa in an dubi yanayin wato wuri, irin cuta da ke faruwa a wannan gurin. Misali kamar a ce ana fama da ƙwari ko ana fama da irin wani dai wasu abubuwa na cututtuka, to ana iya zaɓo iri wanda zai iya jure wannan. Iri ya jure fari, iri ya jure cuta, iri ya samu manya-manya. To irin wa'annan ake bi ake zaƙulowa a ƙarawa irin tagomashi, wato an samu improvement, wato ci gaba akan yadda muka saba zaɓen iri. To shi za a ɗauka a shuka, a zaɓa, a duba, ana yi, ana yi, kamar a yi sau da yawa, sai a fice wannan irin iri kala kaza ne. Za a baka cewa wannan iri mai yi da wuri, maybe iri ne mai ba da kaman ton kaza a hectare, iri ne mai jure kaza, irin wani abubuwan. To shi ake cewa a ƙarshe kuma sai an gama, an kai, an bi matakai daban-daban kafin a zo a certifying ɗinsa, ya zama certified seed. To wato improved abin nan seed. To amma irin wannan ana ba da shawari ne ga mutum ya ɗauki noma a matsayin kasuwanci, ba na gargajiya ba. Mutum kawai zo ya saba kaka da kakanni, kamar da muka sha faɗa cewa wato harkar agric ya rabu kashi-kashi. Akwai mai noma a matsayin kawai kasuwanci na farko, maybe agric as a business. Akwai wanda suka ɗauki kuma noma a matsayin kamar tradition, wato kamar irin al'ada, ana yi.
In ban yi ba, ba zan
Yawa, eh. Akwai kuma noma as a science. Wani zai yi noma ne saboda bincike, bai damu da dubbai ko miliyoyi da zai kashe ba.
Bai damu da riba ba.
Eh, riba kawai shi kamar bincike. To yanzu misali mun ce iri mai jure fari, mai jure cuta, mai jure kaza, mai ba da abun nan, za ka kashe miliyoyi. To amma abin da ake duba shine a fidda wani iri wanda zai bawa manomi tagomashi. To shine as a science. Sannan kuma as an art, wani shi burgewa ne kawai. Shi ya shuka ya zo kawai ya ga tana zangarniya ya fito, ya yi blue, ya yi kore, ya ji daɗi. To shi wannan an biya shi. To amma za ka iri noma a matsayin kasuwanci, to ake ba da shawari mutum ya ɗauki irin wannan kalan irin na improved variety, wato iri wanda aka Wanda sai an yi improving sannan certifying.
Certified seeds.
Ai certifying a ƙarshe ne ake gama.
Shi Improved variety daban, certified
A duk mataki mataki ne. Sai an gama komai, an yi certifying, wato an samu hukumomi sun ba da shaidan cewa wannan irin, kamar da ake claiming cewa iri ne mai tagomashi mai kyau, an bi matakai, an yi gwaje-gwaje, an tabbatar. Misali kamar Seed Council, su suke da wannan hukuma Tantance iri, su duba, su bi duk abun su gani.
Hukumar tantance iri.
In abun da ka faɗa haka ne, to sai a ba da shaida An yi certifying din kenan, wato ya zama certified iri, wanda musamman misali yanzu akwai abin da suke sa na codex. In ka sa iri, ana ba da shawarin cewa number zaka scratching ka duba, an ka tura, in ya baka feedback cewa abun certified ne, sannan ka yadda karɓa.
Codex kamar wani number kenan
To irin waɗannan shine na ukun da ake discouraging mutane, musamman a yanzu, saboda ƙalubale da yawa daban-daban da kuma zarge-zarge na cewa kamar ana so a yi wata malƙodiyo a bayan fage ne domin a ga cewa an control abincinmu, shine GMO, genetically modified organism a dunkule. In iri ne, a ce genetically modified plant. In kaman animal ne, dabba, sace genetically modified abin nan animal. To suna nan. To na GMO din gaskiya ba musamman a yanzu saboda ƙalubale da yawa, ba a ba wa manoman mu shawari su ɗauki GMO. Ya fara shigowa saboda daban-daban ɓangarorin duniya, tarayyar Turai, irin su China, irin su Faransa, irin su Germany, sun haramta shigo da GMO iri Ƙasashensu.
Ƙasashensu.
Afirka kuma saboda ka san mu har yanzu akwai wato saura a harkar abun. To amma mu an yadda an bayar, an shigo da iri daban-daban, an shigo da irin kala na masara, an shigo da irin kala na wake da sauransu da sauransu, sun fara shigowa kasuwa. To in dai shi yasa ake ba da shawari ka samu mutum na farko wanda ya san harkar noma, amintacce, ya baka shawari ka ɗauko iri. Dan bambancin shi GMO da normal improved variety na seed da kuma wato na gargajiyanmu shine ana tunanin cewa zuwa gaba in ka shuka GMO, kwata-kwata ma in ka ɗauka a ciki zaka shuka da following year ba zai fito ba. Unlike shi normal irin na gargajiya, in ka zaɓa duk shekara zaka samu. Shi ko improved one din, idan ka ɗauka the following year ka ɗauka a cikin ƙara shukawa, to zai fitowa, amma ba zai baka yield ɗin da ya baka kaman shekarar da ya gabata yawa kamar na wancan ba.
Wato ba za ka samu riba kamar na wanda ka samu a shekarar da ta gabata ba.
Amma zai fito. To shi ake ba da shawari duk shekara, shi wanda ya sha wahala aikin kamar ya zama kayansa ne, kamar hajarsa ne, ka saya a wurinsa da ɗan tsada kaɗan akan normal wanda zaka je a wani kasuwa. Yanzu misali iri dai ya tashi daga 1,500 zuwa 700 daga wurin dilolin kansu, zuwa 5,000 ga irin wani, har 3,500 in kamar legume ne. Amma irin kamar dila ya saya kawo kasuwa zai iya fin haka, 2,500 package da sauransu. To ka sayi hakan ya fi maka da za ka samu ninki uku, huɗu, biyar har bakwai ma, ya dangana ga yadda Allah kawo ruwa da kuma irin dagewa da kai wurin aiki a gonar naka. To irin wannan matakin ne ya kamata manomi idan dai mutum iya da harkan, iya da Allah ya hore masa kuɗi da zai iya wato noma, to ana ba da shawari je neman improved variety, ba GMO ba. Sannan kuma idan mutum baya da hali kuma ya koma na gargajiya, amma wanda ya san.
Shi GMO dai daban, shine irin da aka kawo daga ƙasashen ƙetare. Shi wannan improved seed shi kuma shine wanda aka yi a jami'o'in na ƙasar nan.
Wanda aka yi a nan. Yau a jami'o'i da kuma cibiyoyin bincike.
Saboda na sha jin wanda ba su fahimci abun ba sai su ɗauka duk wani iri da ya fito daga jami'a shi yana da alaƙa da wancan GMO.
To albishirinka, yanzu haka ne ma wasu hukumomin ƙasashen duniya, ba zan kira suna ba, suke ɗaukar nauyi a jami'o'in Najeriya da kuma research centers cewa ya bincike a kawo GMO. Kai scientist na Najeriya za ta kuɗaɗe da ƙasashen hukumomi daban-daban ƙasashen duniya cewa ka yi bincike akan GMO. Me GMO? Ba wani abun nan ba ne kawai, bambanci shine wannan ka zaɓa, kana gani kawai ka zaɓa ka shuka, da following year ko za a ɗauka shi ma za a shuka ne, in yi fito a zaɓa a shuka, wato selection and breeding. Ka shuka, ka zaɓa, ka hayyafar. Shine na wannan. Na ƙarshe kuma GMO, za a ɗauki misali irin masara, za a ɗauke shi a kai shi laboratory, a fasa shi, sai a ɗauko cell, kamar da mun sha bayanin mai cell, a ɗauko mini chromosome, Akwai ƙwayan halitta za a ɗauko a kai lab, sai a ɗauko wani abu da ake so a waje, sai a samar, sai a ta multiplying ɗinsa, sai fito iri, amma da aka je aka ɗakin bincike ba a field ba.
Wannan ƙwayan halitta.
To shine wannan abun ake zargin cewa ana iya ɗauko wani abu a waje a sa. Misali in ana so a ɗauko gene, a ce Husaini ka Allah ma kira, kai kana da kiba, kana da waye, kana da waye. Wani kuma maybe yana so misali a ce kai ya kamata in baka irin ya taka aure saboda ina so ya manya manya. To sai a ce ba sai an aure ba, kawai a je a samu, a je a fasa cikin jikinka, sai a ɗauko ɗan ƙwayan halitta naka, sai a kai laboratory, sai kuma a je a samo maybe wani halitta na wani can a gefe, ɗauko naka, ɗauko nan, sai a haɗa, sai ce to muna so mun samu irin kalan Husaini da irin kalan wane, irin kalan wane, mu haɗa wa iri ƙwaya ɗaya ta goma shi kusan guda uku, guda biyar, zai jure fari, zai jure cuta, zai yi ninkin ba ninki yawa akan improved one, zai abubuwa da yawa. To amma sai dai in kai akwai illa daga baya, wataƙila sun sa wani abu wanda baka sani ba na gefe, wanda ma in shekara mai zuwa an sa masa irin da zai in an shuka kawai kai iri na shekarar nan ne, shekara mai zuwa kuma an ka shuka kamar an shuka dusa, ba zai fito ba. To har akwai zarge-zarge wanda a wasu jihohi ana cewa an shigo da iri musamman, sun shuka irin ma kansa bai fito ba, ballantana kuma wanda Ka saya ka shuka ya fito, kuma shekara mai zuwa ka ɗauka, kaga akwai babban malkodiyo. A bari sai an samu masu amana, masu bincike sun ba da okay kafin a yi. Amma for the meantime ba a ba da shawarin manomi, musamman namu gama gari, a jiyo GMO.
Na'am. Malam Ibrahim Umar Bello, an jiyo a wani shiri da ya gabata kana batun akwai tsare-tsare da shirye-shirye da kuka yi na musamman a wannan damana da za mu shiga saboda a sauƙaƙa wa manoma hanyoyi da dabaru na samun iri ɗin. Iya yawancin batu yake?
To, kaman yadda ka sani, muna programs daban-daban irin wannan shirin na Manomin a Yau, Babbar Magana, watan har news, Taska, ba kusan lokacin da ba ma yi. Muna shirruka daban-daban, amma kuma noma da ke kusan shine main program da muke yi. To, a irin wannan har akwai lokacin da Allah ya sa aka yi requesting number, ba na mantawa kai ne ma muka ba da number on air. A lokacin na ba da number ta, wallahi ban zo da wayan ba, amma na ga kira da text da abubuwa jibgub, an kira ba a magana, text ne an tuturo. To daga nan mutane manoma suka samu namba na, har ba na mantawa sai a ce muna so kamar taya kana cewa iri ya kamata ga yadda za a biya samu iri, ba kaza ba kaza ba kaza. Na ce to ni gaskiya ba na hakan iri kuma ba na sayarwa. To abun da ya fi yawa, har a watan ɗaya ko biyu na wannan shekaran, wasu a cikin manoma suka dinga min waya, dan Allah dama na ce a kaka ake shiri, ba a fafe gora ran tafiya, wani hanya za a sa musu irin nan? Ce to shikenan, tunda suka ɗaura min abu goyo abu gobe. Ce to ni ko ban yi ƙasa a gwiwa ba, na buga can the only kaman seed center a Nigeria, ɗaya daga cikin seed centers wanda aka bawa wato mandate na harkan yin iri musamman arewacin Najeriya, cereals da legumes, wato Institute for Agri Research, wanda tana nan in existence kusan shekara tun 1926, wato kusan shekaru akalla 30 da wani abu kafin a samu 'yancin kai. Wannan ita ta taka rawa wurin riƙe wato kambun noma, wanda shi ya riƙe tattalin arziki kamun a samu mai. Mai an same shi a 1956 ne, kuma a 70 sai aka samu oil boom. To tun kafin nan mun yi arziki, mun yi komai harkar noma, kuma ita wannan ayar ita ta taka rawa. To da na yanzu kusan abokanmu da malamanmu su ne suke riƙe ma da ayar din. Akwai NAPRI ɓangaren dabbobi, akwai NRLS ɓangaren bincike da kuma isar da zuwa ga manoma, sannan kuma akwai Institute of Agri Research, akwai DAC, akwai engineer department, akwai da faculty gaba ɗaya. To da musu waya na samu abokaina wanda ni ma Allah kawai ya sa zan zo Kashere ne, amma a can aka nemi har bayan na samu ake Kashere, suka ce in bar in koma can. Na ce a gida da waya aka ce a tsaya. Suka ce to yanzu fa abun ba kamar da ka sani ba ne, ka san gwamnati abubuwa sun mata yawa, abubuwan yadda ake yin irin ba kamar da ba, sannan quality kansa ba kamar da ba saboda motivation na manoma. To suka ce gaskiya ba sa mai recommending, ko da za a yi ma ba dole a samu irin yadda ya kamata ba saboda wasu factors. Suka ce suka mai recommending wani seed, wannan ɗin ma za a iya samu. To shi yasa ni ko na bincika, akwai wasu professors, ka san halal ne mutum ya yi abu guda biyu, noma da kiwo, ma'aikacin gwamnati, amma banda wannan constitution bai ba da dama mutum ya yi wata harka ba. To wannan yasa akwai masu kishi, masana, professors wanda suna nasu na gwamnati kuma suna nasu na private. To na yi bincike na ƙarƙashin ƙasa saboda amana, aka mai recommending wani mai harkan abun, ya san abun yana yi kuma garanti ne. To na yi ta binsa, na yi ta binsa, Allah ma ya sa za a samu ne, don har na ne na haƙura ma saboda wahalar, na ɓata lokaci na bar abubuwa da yawa, na ta kira ba abin da ban yi ba, kowa ya san irin wannan manyan mutane. A ƙarshe dai Allah ya ban sa'a, shekaran jiya jiyan nan ya bugo ce yanzu an gama komai, aka fidda wato iri, kusan iri gaba ɗaya, akwai na su dawa ne, na su masara, na su gujiya, na wake. Ban san ko zan yi kiran kuɗin ba, price ɗin a nan ba, price ɗin na keji ɗaya in zan kira kamar da faɗa min farm, wato farm gate price nasa, masara keji ɗaya 1,700, dawa shi ma 1,700, gero 2,000 duk keji ɗaya, wake 3,500. So far wa'annan su ne abin da na ji ya faɗa min. Kuma kamar da na faɗa, ni kawai ɗan tsakani ne saboda kira da ake ta yi a babi na taimako, kullum muna magana. To amma wannan karo muna so mu yi matching actions da kuma words da actions. Muna ta magana. To yanzu Allah ya kama lokacin da tunda manoma daman kullum kullum muna kiran cewa ayi bottom up, a fara ƙasa ayi sama, ba kullum ga sama za a ce an turo abu ba, sai gwamnati an turo ana cewa ba manoma, sai ga abun ya tsaya can, su ta kira a waya kullum ba a taimakon manoma ba. To yanzu Allah sun hoɓɓasa da kansu karan kansu. To yanzu haka gashi na mu Allah amana ne, abinda Allah sa muka dan sani kaɗan harkar noma da kuma wanda za mu cika tsakanin yan uwa da abokan arziki da kuma colleagues da sauran abubuwa, muka bincika muka cewa wannan ɗin idan dan har an zo an yi multi location trial, an yi a Gombe, an yi Adamawa, duk abubuwan da ake buƙata na harkar yanayi da komai irin wannan kalan irin nasa, in Allah ya sa mutum in an kuma za a yi, mutum zai za a turo list ɗin jama'a, za a yi wato ya turo account number a samar kuɗi direct.
Sai ya webi da turo mutane a karɓa. Ni kawai ɗan tsakiya ne, amma sisin mutane ba wai shine a gabana ba, kawai taimakon ne kamar yadda ake ta kiraye-kiraye. Kuma wannan shine mafari wanda Allah ya sa a kawo ɗaya biyu, kuma abun kamar da nuna min cewa akwai competition. Dan har ga Allah su kamar yanzu kwana 2 da wuce ne aka releasing abun, kuma nan da ɗan kwana kaɗan zai karewa. A irin nan ake samun fursa na wasu wanda ake zargi, wanda mun sha program da kai, kaga mutum ya sai da maybe ko taki ko iri ko me, kaga ya siyo sai ya cire, sai a mix da ƙasa, ko a cire irin a ɗauko saboda yadda competition yawa, a cire asalin irin sai a auno, sai a yi grading, sai a ɗan sa magani, sai a ɗura a bayar. Kaga mutum ya ce to ai mun sayi improved variety din ma, mun sayi certified din ma, amma ba maganin komai. To irin wannan gaban ne ake samun matsala. To amma in Allah saka samu abu daga source, daga shi mai yi din, mai amana, masani, har ya ce min to za ga mutum yana harkan wai harkan gona, ya sai da abubuwa, amma ko diploma bai da shi harkan noma, to haka akwai matsala. To amma Allah saka samu mai amana, masani, wanda in ya kare a ce ma ya kare, sai dai ka ji haushi, amma ba ɗauko wani abun da saboda amana ba zai yi ba a karɓi kuɗinka a baka ba, to wannan insha Allah ba mu online. Saboda haka out of kishi ne da kuma kira-kira da ake yi ya sa wannan shi ne karo na farko da muka yi ƙoƙari muka samu link tsakanin asalin inda ake irin daga source zuwa manomi, daga inda ake yi zuwa gonanka. Watakila zuwa gaba gaban Allah sa abun yayi, in ta kama ma akwai yanayi, misali in gwamnati ko wani siyasa ko ya shigo, za a iya zuwa a improving, kaga sai a samu bottom up din. Daga nan yadda muke ta ƙoƙari kullum Allah ya samu tsare kafin harkar abinci kamar yadda gwamnati ta gabata ta yi ƙoƙari, wanda gwamnati wannan ita ma ta ƙoƙari, amma ba kullum kamar kira e-farmers, sai ga an kawo shirin noma, a zo kawai wasu masu babban gare sai su hijacking abun, sai a zo su asalin manoma su ta ihu, su ko a ce a raba, ba za ka ji maganar rabon iri ko taki ko tallafi ko mai ba sai an gama, sai a ce maka ai yanzu a je a karɓa wuri kaza, a karɓa wuri kaza. In ka je karɓa ma sai a ce maka a za ka sai za ka yi waye. Shi yasa kullum muke koma baya. To insha Allahu in Allah ta manoma, tunda kuɗin suna noman za su yi, kaga wannan zai zama ɗigon ɗan ba kenan. Duk wani mai son taimaki jama'a, duk wani mai son gaskiya, to ga nan bottom up nan, daga yanki ne, ƙauyukan suka tara kuɗin su suke neman iri karon farko. In taki ne ya biyo baya, in tallafi ne ya biyo baya, in zaka bar structure ma ta musu ta yi plowing, ta yi harrowing, ta yi har kai har planting, har harvesting, har kuma me, in dai da gaske ake yi, to wannan shi ne dan ba an diga. Akwai maybe karamar kuma ɗaya ko biyu sun fara, daga nan sai yayi yawa, kamar da dattawa da yawa masu kishi da malamai suke min waya lokaci daban-daban cewa ga nan ideas amma kuma ba a implementing. To Allah ya sa wannan karon ita vision da Malam Hussein ko zama tsani na ceto manoma na gaskiya, na kuma wato saka ɗan ba na wurin tsaya da kafar mu a harkar noma a jihar Gombe da Najeriya baki ɗaya, wanda za mu samu abinci kuma har mu ringa kaiwa ƙasashen waje, mu zama ma kamar da kullum muke yawa, sannan mu fi ƙarfin abincin mu kuma har mu fara ciyar da wasu duniya kamar da ake inda ka ci gaba irin China da sauransu.
To a nan za mu ja labulen shirin, ba don muna so ba, muna fata za ku tara da mu a shiri na gaba idan mai duka ya yarda. Yanzu kan madadin baƙonmu na wannan rana, Malam Ibrahim Umar Bello daga Jami'a Mallakar Gwamnatin Tarayya da ke garin Kashere, sunana Hussaini Sani Babangida nake cewa mu tara da ku a wani shirin idan mai duka ya yarda.